Shin ka taɓa jin labarin wani shugaban ƙasa wanda ya fito daga ƙauye mai sauƙi, ya shiga aikin soja tun yana ƙarami, sannan daga baya ya zama shugaban da ya canza tarihin Nijar baki ɗaya? Shin ka san cewa akwai wani shugaban Nijar da ya yi fice saboda tsauraran matakan da ya ɗauka a kan cin hanci da rashawa da kuma tsaro da kare mutuncin ƙasar shi, har ya zama ɗaya daga cikin shugabannin da ake yawan ambata a tarihin Nijar? To a yau za mu yi magana ne akan rayuwar Janar Seyni Kountché, mutumin da ya mulki Nijar na tsawon shekaru 13 daga shekara ta 1974 zuwa shekara ta 1987. Za mu bincika yadda ya taso, gwagwarmayar rayuwarsa, yadda ya hau mulki, nasarorinsa, ƙalubalen da ya fuskanta da kuma yadda sunansa ya kasance cikin tarihin Nijar har zuwa yau. Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tarihi, inda a yau za mu ba ku tarihin ɗaya daga cikin jaruman shugabannin ƙasar Nijar. Amma kamun mu shiga a cikin shirin, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alama ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin commentaire. Mun gode, mu shiga a cikin shirin. Za mu fara da lokacin haifuwar shi. An haifi Seyni Kountché a ranar 1 ga watan Yuni shekara ta 1931 a garin Fandu kusa da Filinge a yammacin Nijar. Ya taso cikin iyali mai sauƙi a lokacin da Nijar ke ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Tun yana ƙarami ya nuna halaye na jajircewa, biyayya da son hidima ga ƙasar shi Nijar. A lokacin ƙuruciyarsa rayuwa ba ta kasance mai sauƙi ba. Akwai ƙarancin makarantu, ƙarancin ayyuka da kuma wahalhalun rayuwar karkara. Duk da haka, Seyni Kountché bai bari ƙalubalen rayuwa sun hana shi neman ilimi da ci gaba ba. A lokacin da ya shiga aikin soja a shekara ta 1949, yana kusan shekaru 18, Seyni Kountché ya shiga aikin soja na Faransa. Ya samu horo mai tsauri a fannin aikin soja kuma ya yi aiki a wurare daban-daban a Afirka. Wannan yasa ya samu ƙwarewa a harkokin tsaro, shugabanci da gudanar da runduna. Bayan Nijar ta samu 'yanci a shekara ta 1960, Kountché ya dawo gida domin ya ba da gudunmawa wajen gina rundunar sojojin Nijar. Saboda ƙwarewarsa, ana ci gaba da bashi manyan makamai a aikin soja har ya zama ɗaya daga cikin manyan hafsoshin rundunar sojin ƙasar Nijar. A lokacin da ya hau mulki a farkon shekara ta 1970, Nijar ta fuskanci matsaloli masu yawa. An samu fari mai tsanani wanda ya jawo yunwa, talauci da mutuwar mutane da dama. A lokaci guda, gwamnatin shugaba Diori Hamani ta fara fuskantar zargin cin hanci da kuma rashin iya magance matsalolin ƙasa. A ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, Janar Seyni Kountché tare da wasu sojoji suka kifar da gwamnatin Diori Hamani ta hanyar juyin mulki ba tare da zubar da jini mai yawa ba. Daga wannan rana ne Seyni Kountché ya zama shugaban Nijar kuma shugaban majalisar sojojin Nijar baki ɗaya. A lokacin mulkinsa, lokacin da ya hau mulki, Janar Seyni Kountché ya bayyana cewa burinsa shine ceto Nijar daga yunwa, cin hanci da rashin tsaro. Ya ɗauki matakai masu tsauri wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya kafa tsauraran dokoki ga jami'an gwamnati, ya rage almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati, kuma ya sanya ɗa'a a cikin aikin gwamnati. Mutane da dama sun yaba masa saboda gaskiya da tsananin kula da dukiyar ƙasa. A lokaci guda kuma, gwamnatinsa ta yi ƙoƙari wajen samar da abinci da tallafawa al'ummomin da fari ya shafa. Tsaro da hulɗar ƙasashen waje. Seyni Kountché ya ƙarfafa rundunonin sojan ta Nijar tare da ƙoƙarin kare iyakokin ƙasa. A harkokin diflomasiyya, ya yi hulɗa da ƙasashe daban-daban na ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Duk da haka, wasu lokuta ya samu saɓani da wasu shugabannin yankin, musamman a batutuwan tsaro da kuma siyasar Sahara. Duk da waɗannan ƙalubale, ya kasance shugaban da ya dage wajen kare muradun Nijar. Ƙalubalen da mulkinsa ya fuskanta. Kamar kowace gwamnati, mulkin Seyni Kountché ya fuskanci ƙalubale. Wasu sun soki gwamnatinsa saboda ƙarancin 'yancin siyasa, domin a lokacinsa ba a ba da dama ga tsarin jam'iyyun siyasa da yawa ba. Akwai kuma masu ganin cewa gwamnatin soja ta yi tsauri a wasu matakai, sai dai Magoya bayansa suna ganin cewa tsaurinsa ne ya taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya, tsaro da rage cin hanci. A lokacin da ya rasu bayan shekaru 13 yana mulkin Nijar, lafiyar Seyni Kountché ta fara rauni. A ranar 10 ga watan Nuwamban shekara ta 1987 ya rasu yana da shekaru 56 a duniya. A lokacin da ya rasu, Nijar ta girgiza baki ɗaya domin mutane da dama sun ɗauke shi a matsayin shugaban da ya yi ƙoƙari wajen kare mutuncin ƙasa. Bayan rasuwarsa, Ali Shaibu ya ci gaba da shugabancin ƙasar Nijar. Fiye da shekaru 30 bayan rasuwarsa, har yanzu ana ci gaba da tattaunawa tarihin Janar Seyni Kountché. Wasu suna kallonsa a matsayin jagora mai tsauri amma mai kishin ƙasa, wasu kuma suna ganin cewa ya yi mulki cikin tsarin soja mai takura. Amma abu ɗaya da tarihi bai musanta ba shine cewa Seyni Kountché ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suka bar babban tarihi a Nijar, daga ƙauyen Fandu zuwa fadar shugaban ƙasa da ke Yamai. Rayuwarsa ta nuna cewa jajircewa, aiki tuƙuru da kishin ƙasa na iya sauya makomar mutum da ta al'umma baki ɗaya. Kar ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe tare da kunna ƙararrawa, tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar. Shin tarihin wa kuke so mu kawo muku a bidiyon mu na gaba? Sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu, ƙarshen wannan shiri namu kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.